'Yan uwa, mu lura da wani abu cikin faruwar wannan lamari na abin da ya shafi kisan gilla da aka ma wannan malami namu, Allah ta'ala ya masa rahama. Babban abin da ke damun ƙasar nan, musamman mu arewacin Najeriya, rashin haɗin kai. Abin babban da zai baka mamaki, duk da dai an iya yi taɓuka wani abu ta fadan shugaban ƙasa ta yi magana. To iya in ba sa ba, iya gatan da za mu iya samu kenan. Mun ji labarin cewa wai, duk da muna da saƙonni gobe insha Allahu ta'ala, mun ji labarin cewa gwamnan Yobe ya ɗauki 'ya'yan wannan bawan Allah aiki su biyu don rage raɗaɗin abin da aka ma mahaifinsa na kisan gilla. Wannan ba shine babban buƙatar 'yan Najeriya ba, ko al'ummar musulmi ko ƙungiyoyin musulmi. Babban buƙata shine hukunta wa'inda suka yi wannan laifi ya fi zama muhimmanci sama da abin da gwamnan Yobe ya yi. Domin hukunta shi shine zai nuna cewa ana da gata a ƙasar, shi zai taka ma wasu ɓata gari birki wajen aikata mummunan laifi irin wannan. Rashin haɗin kanmu ya kai ƙamarin da manyan shugabanninmu, musamman wanda suke da alaƙa da musulunci da musu riga da wando suke cin albarkacinsa, ba sa iya tanka matsala irin wannan. Idan muka duba za mu ga cewa yanzu su asalin, kamar yadda muka faɗa cewa akwai kurakurai wajen ɗaukan ma'aikata aiki ta fuskan ba a duba cancanta mutum ake ɗaukan shi aiki, wanda shi ne yau ya haifar da irin wannan matsaloli. Kuma ire-iren 'yan iska irin wa'innan suna nan da yawa cikin 'yan sojojinmu, suna nan da yawa cikin 'yan sandanmu. To in ba an ɗauki mataki ta fuskan mayar da hankali kan ganin ana ɗaukan mutanen kirki ba, to lallai faruwar irin wannan, to kowa ya shirya faruwan shi a tare da shi. Ko shugaban ƙasa ne kai, ka shirya faruwan wannan abin tare da kai.
To, na farko wannan kisan da aka shi Sheikh Asami abin dubawa ne. Na farko shi wannan wanda ya ba shi ragin hanya zuwa a Gashuwa, sai ka kalli shi wannan soja wane ne shi. Na farko John Gabriel, Lance Corporal John Gabriel, soja ne a bataliya ta wacce take Guru ta sojoji, kuma mutumin nan ya taɓa laifi a cikin bataliya, orderly ne da na commanding officer na wannan rundunar soja, kuma an taɓa kama shi da sace naira 480,000 na commanding officer ɗin, shi ogan wurin ya kore shi daga aiki. Ba a jima ba da aka kore shi kuma ɗaya kenan an kore shi yana da laifin sata 440,000. Na biyu, ina ma yake da izinin fita, pass ya bar bariki ya fita ya je wani sha'aninsa? Ina pass ɗinsa? Babu. Idan yana da pass, ba aiki ya fita ba, ina dalili yake fita da bindiga har ya ɓoye ta a cikin gadonsa na soja ya fita da bindiga? Wannan hukumomin sojoji na barikin Guru suna da tambaya da za su ansa, kuma su ma mutanen da ba su hukunta shi lokacin da ya sa shi 480,000 suna da tambaya da za su ansa. Kuma shi kansa Lance Corporal ɗin, Lance Corporal John ɗin, ya kyauta a gaggauta hukunta shi, a masa hukuncin da ya dace da shi. Kuma gwamnan jihar Yobe mai girma Mai Mala Buni ya kyauti ya dage matuƙar dagewa, jinin Sheikh Asami yana wuyansa, ya tabbatar da ya yi hukunci akan wannan sojoji guda biyu, ya kuma yi ba iyalan Sheikh Asami diyyar da ya kamata ta ran mijinsu ko ubansu. To kuma idan aka duba irin wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, da a ce wannan Sheikh Asami wani addini yake bi, ko fasto ne na Kirista, ko shugaban wani addini ne a nan Najeriya, aka ce an kashe shi, da yanzu duk jaridu da gidan rediyo da gidan talabijin sun yi ca a ce musulmi suna kashe manyan malaman kiristoci ko na wani addini. Don haka ya kyautu, wajibi ne jinin malamin nan a bukadinsa a tabbatar da an tauna tsakuwa don aya ta tsoro.
Shakka wannan ta'addanci ne babba akan al'umma musulmi baki ɗaya, domin duk lokacin da aka rasa wani jigo malami, wato asara ce ga al'umma baki ɗaya. Idan Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin karɓe ilimi cikin al'umma, Allah yakan karɓi ilimi ne ba wai a cire ilimin ba, a'a, da karɓan maluma. Duk lokacin da maluma na kirki na gari ya zamanto an rasa su, to kamar ilimi ke ƙara raguwa cikin al'umma, jahilci kuma na ƙaruwa. Don haka wannan rashi da aka yi babban rashi ne, kuma sannan rasuwar hanyar da aka bi ko hanyar da ta zo Hanya ce da kowanne daga cikin musulmi zai nuna baƙin cikinsa da alhininsa dangane da abin da aka yi, domin kisan gilla ne.
Shek, an sha irin wannan kashe-kashe na gilla, amma ba a ji ba kun hito kun yi magana sai wannan karo.
Eh, babu shakka duk wani abin da ya faru muna yin magana. Babu yadda za a yi a ce an taɓa ɗaya daga cikin al'ummar mu, musamman ma wannan malami ne, ɗaya ne daga cikin malaman sunna ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Sauran ma maluma da aka kashe su, mun fito mun yi magana, mun yi Allah wadai da abin da aka yi, kuma mun nemi a ɗauki mataki a yi bincike akan haka. To wannan ma muna sake dawowa muna Allah wadai da wanda suka yi wannan ta'addanci, kuma muna nuna wato matsayinmu, matsayin wannan ƙungiya akan cewa dole ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki wurin gano da kuma ɗaukan mataki kan suwane ne suka yi wannan ta'addanci, menene manufarsu, me ake so a kunnowa ƙasar, me ake so a jefo wa al'umma. Yau da wanda suka yi wannan kisar watakila musulmai ne, sai a ɗauke shi da wani abu daban. Koko da a ce musulmai ne suka kashe wani malamin addinin Kirista, yau da kaji abubuwa ya canja a cikin ƙasa. Don haka dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan ba za mu bari ba, ba za mu yi shiru ba, za mu ci gaba da neman hakkin wannan malamin.
Kuna cewa gwamnati ta yi bincike a ɗauki mataki, idan kuma gwamnati ta ɗauki matakai ba, ko akwai mataki da za ku ɗauka?
A to ai a matsayin mu na 'ya'yan ƙasa, a matsayin mu na waɗanda ke masu bin dokoki, ƙasar nan na da dokoki da ƙa'ida. Muna so ne a ɗauki mataki a bisa dokokin ƙasa da ƙa'idar ƙasa, domin ƙasar ta shimfiɗa duk wanda ya irin wannan ta'addanci ga abin da ya kamata a mishi. Muna fuskantar lokuta na siyasa waɗanda ya faru a baya. Allah ji kan Sheikh Jafar, Allah ji kan Sheikh Auwal Albani da sauran wanda aka kashe. Ba iya gano waye suka wannan ba, amma wannan a fili gashi an gano su wane ne suka yi, sojoji ne. Rundunar 'yan sanda sun tabbatar da cewa sojoji ne, don haka dole ne a ɗauki mataki.
Abin da zai baka mamaki, mutanen da ake musu zargi irin wannan, mutumin da aka san an taɓa samun shi da cin amana a harkan tsaro na ƙasar nan a baya, a ce wai kuma an san da haka aka bar shi ya ci gaba da aikin ɗan sanda. Banda waɗanda ake da su jami'ai ne na bogi-bogi wanda suke cikin ƙasar nan, cikin 'yan sandanmu da sojojinmu akwai su. Sannan kuma da waɗanda ake ɗaukansu ba tare da sun cancanta ba, suna nan sun mamaye ƙasar nan, kuma da su ake aiwatar da ayyuka na ta'addanci. So gaskiya lamarin nan an jefa mana shakku game da halin da muke ciki na batun maganan wato ainihin yadda da masu tsaro ta fuskan tsare mu. Idan har ba a dawo an gyara ba, to zai zama cewa hatta kai da kake shugaban ƙasa ko gwamna baka da wata tabbaci kan waɗanda suke tsaron ka. Haka nan gwamna ko shugaban ƙasa ko minista. Da haka in ba an gyara lamarin nan kam na tsaro ba, kamar yadda DSS suke yi wajen ɗaukan aiki, suna da tantancewa, an tabbatar da kai ba criminal ba ne. Ya kamata aikin soja da 'yan sanda ya zama su suka fi kowa taka tsantsan kan wannan lamari, domin mu mun sani DSS suna ƙoƙari abin da suke. Za mu iya cewa DSS su suke ƙullawa ake warwarewa, domin DSS za su je su nemo mai laifi su kamo su danƙa shi hannun 'yan sanda ko kuma soja ko kuma hukumomi, su zo su daga baya kuma a zo a sake su. Domin kowa ya tabbatar da aikin DSS a ƙasar nan, duk da dai ana daƙile su, ba a barin su yi abin da ya dace. In ba haka ba, mu da muke da ƙwararrun ma'aikata a wannan ƙasa, bai kamata a ce lamari yana tafiya haka ba. To tsakani ga Allah, wannan babban darasi ne a ce mutumin da an san shi da laifi a tun a baya, madadin a kore shi a aikin soja, a'a, sai a zo a bar shi ya ci gaba da aiki. Yau ga shi daga cikin sanadin barin shi daga kaɗan kaɗan, yanzu ga shi yau ya kai matakin da ai har da kisan rai. To yanzu wa ma ya sani cewa wannan ita ce farko, kuma ba musulmi ba ne, kuma kiristocin ƙasar nan suna ji sun yi shiru, da mu sani ba ko da amincewansu. Tunda ya kamata a ce in an samu ɓata gari cikin ku wanda ya aikin da bai dace ba, ku fito ku barranta kanku daga gare shi. Amma saboda munafinci da ake fama da shi a ƙasar nan, babu ɗaya daga cikin ƙungiya ko wani babba daga cikinsu wanda ya fito ya barranta kanshi daga wannan mugun ta'asa da wannan azzalumi tsinanne la'ananne kahirin Allah ta'ala ya aikata. To a wannan dai nake ganin cewa ya kamata malamai su ɗau azama ta fuskan yin taka tsantsan, Da yawan duba mutanen da zaka taimaka mawa. Kuma ko ba komai, ai yanzu ya ja ma sauran jami'an tsaron da ma sauran mutane kan cewa yanzu baka san mutum ba, ba za ka iya amince masa wajen taimakonsa ta fuskar rage masa hanya ba a hanya, saboda yadda ƙasar ta samu kanta a yau. Wannan shine jawabin. Allah Ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye.